Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah, kamar da ka haɗa mu a wannan wuri domin wa'azin musulunci, karanta Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka sa ya zama dalilin shigar mu aljanna. Allah ka haɗa huskokin mu aljanna dalilin wannan haɗuwa tamu. Allah, wannan wata da yake tahi, Allah ka sauƙaƙe mana azantar shi. Kafin a karanta tambaya, ina yi makaina wasiya da ku mu riƙe abubuwa guda uku. Shine ƙarhin imani. Imani da shi ake cikawa da imani. Da imani ake cikawa da imani. Ina fatan kun gane karatu.
Na'am.
To menene imani? Imani shine yarda a cikin zuciyarka, ka daina shakku game da addini. Duka abin da Alƙur'ani mai girma ya ba da labari, ka yarda.
Kaɗan ƙirke mu.
Kar ka yi shakku ko kusa.
Ne za ni tura.
Mun yarda Allah gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne, lahira gaskiya ce, mala'iku gaskiya ne, awon lada da alhaki ranar kiyama gaskiya ne, ba da littafi ga hannun hagu ko dama gaskiya ne, hawan siraɗi, ƙetar siraɗi gaskiya ne, shiga aljanna ko wuta gaskiya ne. Duk abin da Alƙur'ani ya ba labari, tambayoyi na cikin kabari gaskiya ne, ɗaukar rai da zuwan mala'iku su ɗauki ran mutum, komi ga zuciyarka baka shakku. To duk wanda ke wannan shine ranan cikawa shi zai cika da imani. Abu na biyu, yi dan Allah. Har azumin nan da kuke gani, Allah ba zai karɓi azumin wanda baya da imani ba. Allah ba zai karɓi azumin wanda bai yi dan Allah ba. Sai mun ƙudurce muna yin wannan azumin ne domin Allah ya biya mu kaɗai. Shi yasa hadisi yake cewa man sama, wato imanan wahtisaba, man sama ramadana imanan wahtisaba. Wannan abin guda biyu su ne. Duk wanda ya azumci azumin Ramadana yana da imani kuma yayi dan neman lada, an gafarta mai zunuban shi. Da haka nan komi za mu yi, mu yi domin Allah ya ba mu lada kaɗai, ba domin a sani ba, ba domin a yaba ba, ba domin a gayi ba. Babu riya ga ayyukanmu, komi don Allah. Wanda ya riƙe waɗannan yana yi, rayuwar shi za ta yi kyawu, kuma shi ne ci ribar rayuwar duniya. Na'am, ta bismillah malam.
Mai tambaya ta ce, assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ta ce, malam, ina jinin haila yana kai sati 2 yana zuwa, sai ya zo kwana 2 ko kwana 1 sai ya tsaya. Ta ce dalilin yin allura ta tsaye da haihuwa da ta yi ta tsarin iyali, yaya zan yi sallah da azumi da cikin wannan hali?
Wannan wato asali jinin nata akwai matsala. Abin da yake rubuce cikin littafai na fuqaha na malikiya, wato suka ce idan qata'at damu lafaqat ayyamuha. Idan jini na mace yana tahiya yana dawowa, ya tsaya kaman ya ƙare kuma sai ya dawo, sai ya dawo kuma sai ya ɗauki. Sai aka ce ta tattaro kwanukan jinin ta lissafa. Malam ya jawo 15 yawman, matuƙar dai bai wuce kwana 15 ba, to haila ne. To yanzu matsalar da ke da kwai ita ga alama can ta zamanto mu'tada. Mu'tada ita ce wadda ta saba, ta daɗe tana yin regal, ta san ko kwana nawa ne take yi. To idan mace dama ta san kwanukanta, 5 ne take yi, sati guda ne take yi, kwana 3 ne take yi, misali, sai ta ɗauki wannan allura sai ta ɓata mata yanayin yadda take yin jininta. To a nan ne ita tana gane an samu matsala. Amma in ba don haka ba, su malamai cewa suka yi in dai jini bai wuce sati 2 ba duka haila ne. Ita kuma abin da ta gayi sati 2 take.
Ko? Tana yin jini har sati 2.
Sai dai ya zo ya kwana 2 kuma kwana.
To amma sai dai matsalai satin 2 kuma ba jere yake ba, yana ɗaukewa yana dawowa yana ɗaukewa. Shine ai malamai suka ce idan jini yana tahiya yana dawowa sai ta lissafa kwanukan jinin, banda kwanukan da ta ɗauke ya ɗauke, sai dai kwanukan da jinin ya zo. To idan ya yi kwana 3 ya ɗauke, sai ta rubuta, sai ta lissafa kwana 3, sai kuma ya dawo an yi kwana 2 kuma sai sake ɗaukewa. To kwanukan da jinin ya zo da 3 da 2 da 3 da 2 za ta tattara, matuƙar bai wuce kwana 15 ba, to duka haila ce. Amma in ya wuce kwana 15 ba haila ba ce ba, rashin lahiya ne, jinin istihada ne, sai a je a nemi magani. Amma yanzu ita tunda tambaya guda ce sai dai tana da muhimmanci.
Ce ya za ta yin sallah?
Tunda nata ya zama rashin lahiya, to yanzu ya za ta yi ta gane? Na farko dai akwai buƙatar ma ta gane bambanci tsakanin jinin rashin lahiya da na haila. Jinin haila yana da sifofi guda uku. Jinin haila baƙi ne, jinin haila yana da kauri, jinin haila yana da wari. Jinin rashin lahiya baya da kabri, ja ne, baya da wari. Idan mace tana iya gane bambanci tsakanin jinin haila ta hanyar wannan sifofi da muka gayi, to tun da ba ta lahiya, da ma jinin haila ya zo ta dibi sifofin shi tana gane yanzu haila ce take, sai ta daina sallah, sai ta daina azumi. Idan kuma ta ga wani jinin ya zo wanda ba shi ba, to na rashin lahiya ne. To idan ba ta ganewa bambanci tsakanin jinin haila da rashin lahiya ta wannan sifofin, to sai ta yi aiki da tsohuwar al'adarta. Me nake nihi? Kamar inda kullum farkon wata take al'adarta, to sai ta riƙe har yanzu tana nan tana wannan al'adar farkon wata, inda kafin ta samu wannan matsalai kwana 5 ne take yi, to sai ta riƙe haka nan kullum idan wata ya zo za ta daina sallah kwana 5, za ta daina azumi kwana 5. Ana nihin shi ne na kwanukan al'adanta can wanda take yi kafin ta samu rashin lahiya. Kun gane karatun? To hakan ne za ta yi. Idan ƙarshen wata take yi, haka za ta yi. Idan farkon wata take yi, haka za ta yi. Idan tsakiyar wata take yi, yanda dai ta san can tana yi kafin ta ɗauki wannan allura ya ɓata mata tsari, to shi za ta riƙe. Kenan wadda mata yi wannan kwanan 5 sai ta kama azuminta, ta kama sallarta. Sallah kuma yanda za ta yi shine kullum sai ta yi dirwa. Abinda ake ce ma dirwa shine ta samo wata kaɗa ko wata tsumma sai ta sa cikin wani ɗan ƙaramin wando sai ta sanya. To kuma kullum sai ta yi alwala ga kowace sallah. Ba ta da izinin ta yi sallah guda biyu da alwala ɗaya. Kowace sallah sai ta mata alwala, kowace sallah sai ta yi mata alwala, saboda tana yin jini na rashin lahiya. Amma da ta gama alwalai, da ta sanya wannan dirwa ta sa tsamma ko abin nan ko kaɗa a gabanta, ta sa ƙaramin wando, to ko da tana cikin sallah jinin ya zo, babu komi, domin jinin wannan wanda ya zo tana cikin sallah na rashin lahiya ne. Mun gane ko? Abinda dai ake so, duk in za ta yi sallah sai ta sake alwala, ba za ta yi sallah guda biyu ba da wato alwala ɗaya. Sannan abu na ƙarshe, sai ta ci gaba da neman magani, Allah ya ba ta lahiya. Idan na likita bai yi ba, sai ta bincika wajen Pharmacie Islamic. So da yawa ana samun wasu magun wasu abin rashin lahiya na likita ya ƙi, amma in muka gama muka gwada na Pharmacie Islamic sai a yi nasara. Tambayar ta tana da muhimmanci kuma tana buƙatar bayanai da sai mu takaita a nan sanin lokacin sallah yayi. Ayi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka, Allah ka karɓa ayyukan mu, Allah ka kai mu watan Ramadan lafiya, Allah ka ba mu iko azamta shi, Allah ka sauƙaƙe mana azamta shi.